أهلا وسهلا بكم على بساط النور والجمان في رحلة إلى الجنان. كلام الرحمن الأبلغ في كل زمان ومكان.
الحمد لله، الحمد لله رافع السماء بلا عمد، أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، حمدا لمن أرسل خير مرسل لخير أمة بخير الملل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح للأمة، كشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقنا عذاب الجحيم ربنا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, ina yi muku barka da sake haduwa a kan wannan shafi domin tunatarwa da daukan karatuttuka akan inganta hanyoyin gabatar da addu'o'inmu ga Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. Wannan shine darasi na biyu daga darussan da za mu ɗauki a cikin wannan littafi mai suna Janyu Thimar Sharhu Sahih al-Adhkar, wallafar Sheikh Khalid ibn Mahmud al-Juhani. Allah shi karba masa wannan hidima ga addini kuma ya rubuta masa a cikin mizanin ayyukansa. Ba da bacin lokaci ba, za mu gabatar da darasinmu na yau insha Allah. Ina roƙon Allah madaukakin sarki da ya fahimtar da mu wannan darasi, kuma ya ba mu dama da iko ya taimake mu akan yin aiki da abin da za mu karanta da abin da za mu saurari a cikin wannan darasi. Lalle ne shi mai iko ne a kai. Malam ya ce, wafi hadha darsi nata'allamu sawiyan awqatin wa amakina wa azminata istijabati ad-du'a wa ahwali ijabati ad-du'a wa ma yunha anhu fi ad-du'a wa mawani' istijabati ad-du'a. Na farko malam yake cewa wa fi hadha ad-darsi nata'arrafu sawiyan ala awqatin wa amakina wa azminati istijabati ad-du'a. A cikin wannan darasi na biyu kai tsaye za mu karanta tare domin mu kara sanin abubuwa kamar haka. Na farko malam yake cewa awqatin wa amakina wa azminata istijabati ad-du'a, lokuta da wuraren da ake saurin amsa addu'a. Wannan shine na farko. Na biyu yace wa ahwali ijabati du'a, da halaye ko hanyoyin amsa addu'a. Na uku malam yace wa ma yunha anhu fi du'a, da abin da aka haramta cuɗanya su a cikin addu'a. Na ƙarshe wadda yake na huɗu malam yace wa mawani istijabati du'a, da kuma abubuwan da suke hana amsa addu'a. Bayan Allah, waɗannan abibai guda huɗu su ne ababen da Wannan darasi na biyu ya takaito a kai. Sai dai za mu karanta biyun farko a yau ranar Alhamis, sai mu kammala ragowar insha Allahu tabaraka wa ta'ala gobe Juma'a, in Allah ya nufe mu da kaiwa kuma in Allah ya so. Malam yake cewa: لقد دلنا الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم على أوقات مخصوصة. Hakika Allah madaukakin sarki da manzonsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sun nuna mana takamaiman lokuta wa amakina mu'ayyanatin yustajabu du'a'u fiha, da wurare na musamman da ake amsa addu'a a cikinsu. Wato akwai keɓantattun lokuta da kuma yanayi ko gurare a sanda mutum ya yi roko ko ya roki Ubangiji tabaraka wa ta'ala, in ya cika sharuɗa da ladubba da kuma kiyaye kanshi daga abubuwan da addini ya haramta, tabbas zai samu addu'ar shi ta kasance karbabba. Malam yake cewa: wa min hadha, kuma daga cikin wannan lokuta da gurare inda ake amsa addu'o'i, anna da'watal muslimi li akhihi bi dhahril ghaibi mustajaba, shine cewa addu'ar musulmi ga dan uwansa a bayan idonsa, wato ka yi wa mutum addu'a ba tare da ya sani ba, kamar ka yi wa mutum addu'a ko ka yi wa dan uwanka addu'a a zuciya ko bayan ka'idar da sallarka. To wannan addu'a din da bawa zai yi wa dan uwansa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa mustajaba, wannan addu'a karbabba ce. Sai malam ya ce: wa dhalika liqawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wancan kam saboda fadan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a cikin hadisi ingantacce inda ya ce: ma min abdin muslimin yad'u li akhihi bi dhahril ghaibi, babu wani bawa musulmi da zai yi wa dan uwansa addu'a a bayan idonsa, illa qala al malaku, ya ce face wani mala'ika ya ce, walaka bi mithli, kai ma kana da kwatankwacin abin da ka roka wa dan uwanka. Ai da'a lahu malaku bi mithli ma da'a li akhihi, wato mala'ikan da ke tare da shin zai roka masa misalin abin da ya roka wa wannan dan uwan nasa. Wannan shine na farko daga gurare. Shi yasa bayan Allah mu tabbata a cikin addu'o'inmu ba kawunanmu kawai muke rokawa ko neman Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala ya biya mana bukatu ba. Mu kasance masu yi wa dan uwanmu ko yan uwayenmu addu'a, domin yin haka mala'ika shi kuma zai roka maka Allah iya ko kwatankwaci ko gwargwadon abin da ka roka wa dan uwanka, shi kuma ya roka maka Allah, Allah ya baka abin. Sai malam ya ce: wa min ad-da'awatil mustajabati, kuma daga cikin addu'o'i karbabbu shine da'watul walidi li waladi, wato addu'ar mahaifi na alheri ga dansa, wa ala waladi, da kuma mummunar addu'arsa akan dansa, wa da'watul musafiri, da addu'ar matafiyi, wato wanda ke kan hanya kenan, wa da'watul mazlumi, da addu'ar wanda aka zalunci. Malam ya ce: wa dhalika liqawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wancan kam saboda faɗan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a cikin wani hadisi ingantacce inda ya ce: thalathu da'awatin, ya ce addu'o'i uku, mustajabatun, karbabbu ne nan take, La shakka fihinna, babu shakka a cikinsu. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'watul mazlumi, addu'ar wanda aka zalunta, wato wanda ka cuce shi sai ya kai karanka ga Allah ko ya yi maka wani mummunar addu'a, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai karɓa mai, ko da in fajiri ne. Akwai hadisin da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wattaqi da'watal mazlumi, ya ce ka shedinka a hirɗinka, ka yi hattara, ka ji tsoron addu'ar wanda ka zalunci. So na farko daga cikin waɗanda ake karɓan addu'o'insu shine da'watul mazlumi, addu'ar wanda aka zalunta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa da'watul musafiri, da addu'ar matafiyi, wato wanda yake kan hanya zai tafiya. Wa da'watul walidi ala waladi, ya ce da addu'ar mahaifi akan dansa, kamar mahaifi ya tsine wa dansa ko ya wa dansa wani mummunar addu'a, tabbas wannan addu'a karbabba ce. Ubangiji tabaraka wa ta'ala na gaggauta karɓan addu'a. Sai malam ya ce wa min ad-da'awatil mustajabati kadhalika, ya ce haka nan daga cikin addu'o'i karbabbu da'watul mustayqidhi minan nawmi idza da'a bil ma'thur, ya ce addu'ar wanda ya tashi daga barci idan yayi addu'a kamar yadda nassin hadisi ya nuna. Yace li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗan manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin wani hadisi ingantacce, man ta'arra ay intabaha wastayqadha min al-layli, ya ce wanda ya farka daga barci cikin dare, faqala, sai ya ce la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lah, shi kadai babu abokin tarayya tare da shi, lahul mulku, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, kuma yabo nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne a bisa dukkan komai. Alhamdulillah, dukkan yabo ta tabbata ga Allah, wa subhanallahi, kuma tsarki ta tabbata ga Allah, wala ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, kuma Allah ne mafi girma, wala haula wala quwwata illa billah, kuma babu dabara babu ƙarfi sai da Allah. Thumma qala, sa'annan wannan bawa ɗin wanda ya karanta wancan abubuwan da muka ambace su na zikiri ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, thumma da'a, sa'annan ya ce, thumma qala, sa'annan ya ce, Allahumma ighfirli, ya Ubangiji ka gafarta mini, au da'a, ko yayi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istujiba lah, ya ce za a karɓa masa. Fa in tawadda'a, ya ce kuma idan ya tashi yayi alwala, wa salla, kuma yayi sallah, qubilat salatuhu, ya ce to za a karɓi sallarsa. Sai malam ya ce faman istayqadha min al-layli fa qala hadha ad-du'a, don haka wanda ya farka daga barci da daddare sai ya faɗi wannan addu'a, thumma da'a Allah azza wa jalla bi ayyi du'a'in, sa'annan ya roki Allah mabuwayi mai rinjaye da kowace irin addu'a, ya ce istajaba Allahu azza wa jalla lahu du'a'ahu, Allah mabuwayi mai rinjaye zai karɓa masa addu'arsa. Isa wannan kenan, idan bawa ya farka daga barci da daddare sai ya karanta a wannan addu'a wanda yake la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Idan bawa ya karanta wannan addu'a Sai in ma ya ce Allahumma gfirli, ya Allah ka gafarta min, ko kuma ya roka wa kansa addu'a, ko ya wa kansa addu'a, ko ya roki Allah, ya nuna wa Allah bukatun shi, ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai karɓa masa addu'ansa. Ya ce kuma kazalika idan a lokacin da ya farka daga barcin ya yi alwala sai ya yi sallah, ya ce to za a karɓi sallarsa. Bayan Allah, wannan shine, sai mu kwaikwayi wannan kuma mu karanta a zikirin har ya saba da bakunanmu, domin yadda za mu iya karanta shi da sauƙi ba tare da sai in mun duba ba. Allah nake roka da ya yassare mana ko ya sauƙaƙe mana haddan shi. Malam ya ce wa min al-azmina allati yustajabu ad-du'a'u fiha, kuma daga cikin lokutan da ake amsa addu'a a cikinta, ath-thuluthul akhiru min al-layli, ya ce sulusin ƙarshe na dare. Wa dhalika liqawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wancan kam saboda faɗan manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin hadisi ingantacce cewa yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila samai dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir. Yace hakika Ubangijinmu albarka ta tabbata gare shi yana saukowa cikin kowane dare zuwa saman duniya a sulusin ƙarshe na dare. Yaqulu, yana cewa man yad'uni fa astajiba lahu, wa ke kirana in amsa mai. Man yas'aluni fa u'tiyahu, wa ke rokana in bashi. Man yastaghfiruni fa aghfira lahu, wa ke neman gafarata in gafarta masa. Subhanallah. Wannan shine. Hakanan ya zo cikin alha'iyya na Imam Ibn Abi Dawud inda yake cewa wa qad yunkiru al-jahmiyyu aidan yaminahu wa kilta yadayhi bil fawadil tanfahu wa qul yanzilu al-jabbaru fi kulli laylatin bila kayfin jalla al-wahid al-mutamaddihu ila tabaq ad-dunya yamunnu bi fadlihi فتفرج أبواب السماء وتفتح يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح روى ذاك قوم لا يرد حديثهم ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. Shi yasa bayan Allah mu ci moriyar wannan lokaci, mu takaita baccinmu ko kwananmu, mu riƙa tashi a yankin dare a lokacin da ya kasance sulusi na ƙarshe na dare ko sulusin ƙarshe na dare. Mu kasance mun ci moriyar wannan lokaci, mun tashi daga barci muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin a wannan lokaci idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zo ya yi sauka, sauka wacce ta yi daidai da zatinsa, kamar yadda Imam Ibn Abi Dawud ya ce bila kaifa ko bila kaifin jallal wahidul mutamaddihu. Allah na saukowa, babu ruwanka da sanin yaya Allah ke saukowa. Kawai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana saukowa, saukowa wacce ta yi daidai da zatinsa. Shi yasa idan ya sauko zai riƙa cewa waye yake rokana in bashi, waye yake neman gafara na in gafarta mai, waye yake neman biyan buƙata in biya masa bukatunsa. Shi yasa wannan shine wato sulisi na dare ko sulisin ƙarshe na dare yana daga cikin lokuta waɗanda idan bawa ya lazimce su zai samu addu'o'insa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana karɓa. Sai malam ya ce amma ahwalu ijabati du'a'i fa hiya thalatha. Amma dangane da hanyoyin karɓar addu'a kuwa to hanyoyi guda uku ce. Yace idza da'a al-muslimu rabbahu subhanahu wa ta'ala bi du'a'in, idan bawa musulmi ya kirayi ubangijinsa sarki ya tabbata gare shi da ɗaukaka, bi du'a'in, da wata irin addu'a. Yace fa imma an yastajiba lahu fi dunya, to hanyoyin amsa wannan addu'ar shine kamar haka: imma ya karɓa masa a duniya, kamar kariya ya nema daga sharrin abin da yake gudu, ko kariya daga sharrin da yake neman sari. Ubangiji tabaraka wa ta'ala in ya ga dama zai kiyaye shi daga abin da ke gudu, ko alherin abin da ya roka. Mu ce misali alheri mutum yake nema, Allah ya bashi kaza, Allah ya bashi kaza, Allah ya mai kaza, Allah a ganin daman shi zai karɓa masa wannan addu'a sai biya masa bukatunsa. Bisa wannan shine hanya ta farko inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake biya wa bawa bukatansa. Wato zaka roka sai Allah ya biya maka wannan buƙata a cikin duniya. Wa imma an yastajiba lahu fil akhirah, ya ce imma ya karɓa masa a lahira. Wato bawa abin da ya roki Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba za a biya masa bukatansa ba, saboda Allah shine ya san farkon abu da kuma ƙarshen abu, shi ya san abin da yake alheri da wanda yake sharri ga bawansa. Shi yasa imma ya karɓa masa a lahira, wato bawa zai zo ranar tashin alkiyama sai a bashi tarin lada da falala da matsayi na daraja a cikin gidan aljanna, ko kuma ya samu Rahman Allah daga ukubar Allah. Shi yasa wannan kuma ɗaya daga cikin hanyoyi ne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake karɓa wa bawa kuma ya biya masa bukatunsa. Sai malam ya ce wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithla ma da'a, ko kuma ya tunkuɗe masa wani mummuna kwatankwacin abin da ya roka, kamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kankare masa wani abu na daga zunubansa gwargwadon abin da ya roka. Malam ya ce wa dhalika li anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wancan kam saboda annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi a bayan kasa, yad'u bi da'watin, wanda zai roki Allah da wata addu'a, laisa fiha ithmun, wacce babu sabo a cikinta, ai ma'siya, wato ba a roki abin da yake laifi ba, wala qati'atu rahimin, kuma babu yanke zumunta a ciki, illa a'tahu Allahu biha ihda thalathin, face sai Allah ya bashi ita ta ɗayan wadanga hanyoyi guda uku. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce imma an tu'ajjala lahu da'watuhu, ko dai a gaggauta masa amsarta, wato wannan abin da ya roki Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ya biya masa wannan buƙata da gaggawa. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ko kuma ya adana masa ita a ranar alkiyama, zai zo Allah ya ce bawana, zaka tuna a duniya ka roki abu kaza da kaza da kaza, na hana maka ban baka ba, to a yau zan saka maka, na karɓa maka ga abinka. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala imma ya bashi falala ko daraja a cikin gidan aljanna, ko kuma ya kankare masa wani zunubinsa da shi, ko kuma ya kiyaye shi ko ya amintar da shi daga ukubar shi. So wannan kuma ɗaya daga cikin hanyoyi ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, ko kuma ya tunkuɗe masa wani mummuna kwatankwacinta. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, qalu, sai sahabbai suka ce idan nukthiru ya Rasulallah, to lallai za mu yawaita addu'a kam, saboda girman fa'idojin da ke cikin yin addu'a domin mu samu wannan falalar, ya ma'aikin Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su Allahu aktharu, Allah zai fi ku kyautatawa wurin amsa addu'arku, domin ba za ku gajiyar da shi wurin baku ba. Wato Allah baya gajiya wurin baku abin da kuke rokansa, kamar yadda ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Kuma ya ba ku dukkanin abubuwan da kuke rokan shi. Bayan Allah, a cikin wannan addu'a ya bayyana gare mu cewa lalle ne yanke zumunta yana ɗaya daga cikin manyan laifuffuka a cikin addini. Wannan addinin Musulunci baki ɗayansa kansa a haɗe yake, don haka bai yarda da yanke zumunci ba. Hakanan kuma addinin Musulunci bai yarda da rabuwar kai ba. Allah yake cewa, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. To shin kuna fatan idan kun juya daga umarnin za ku yi barna a ban kasa kuma ku yanke zumuntarku? Wadannan su ne wadanda Allah ya la'ane su. Ula'ika alladhina la'anahumullah, wadannan su ne wadanda Allah ya la'ane su. Fa asammahum, sa'annan ya kurumtar da su, wa a'ma absarahum, kuma ya makantar da ganinsu. Yan uwa musulmi, a cikin wannan aya wacce muka karanta za ku ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi takhsisi bayan ta'mim, wato ya keɓance abu bayan ya shammala komai, bayan ya hada komai, inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke maganan fasadi a ban kasa, sa'annan kuma ya kawo yanke zumunta a ciki, wadda shine takhsisin bayan an yi ta'mimi wadda yake fasadi a ban kasa. Shi yasa bayan Allah, kada bawa ya roki taimakon Allah wurin aikin sabo kamar zalunci wa kansa ko waninsa. Hakanan kada bawa ya roki agazawar Allah, taimakon Allah akan ya sauƙaƙe masa wurin yanke zumuncinsa, domin ya zo cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yadkhulul jannata qati'u rahimin, mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba, wato babu shi babu shiga aljanna. Allah muke roka da ya hada hankulanmu baki ɗaya. La nutilu alaikum ayyuhal ikhwatul mu'minuna wa ayyatuhal akhawatul mu'minat. نكتفي بهذا القدر وسنكمل ما تبقى لنا غدا إن شاء الله.
ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.